Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da shan caccaka ta ɓangarori da dama tsakanin malaman addinin Musulunci da na Kiristanci da 'yan gwagwarmaya na ci gaba da nuna aibin gwamnatinsa. Misali, shahararren fasto wanda ya shahara wajen sukar gwamnati, Fasto Tunde Bakare, wanda ke jagorantar cocin Citadel Global Community Church, wato CGCC, ya gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewa Bola Ahmed Tinubu din yana wasa da Allah Subhanahu wa ta'ala. A cewar Tunde Bakare, Tinubu ya kamata ka daina wasa da Allah kuma ka riƙa kankan da kai. Duk da yake a cewarsa ba wai yana yin Allah wadai da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bane, ba kuma yana suka bane. Duk da yake ban amince da Bola Ahmed Tinubu ba, amma kuma bana masa fatan faɗuwa a ce kawai dai yana yin magana ne yana ƙoƙarin ɗora Tinubu akan hanya madaidaiciya. Haka zalika Tunde Bakare ɗin ya yi ƙorafi game da yadda tsare-tsaren Majalisar Dokokin Najeriya ta lalace, take tafiya ba a bisa lafiyayyen tsarin dimokuraɗiyya ba. Wannan magana ta Fasto Tunde Bakare ta zo a daidai lokacin da malaman addinin Musulunci suke Allah wadai da hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke akan dokar zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Najeriya, inda wasu jihohi irin su jihar Kano suke da hukunci mai tsauri ga wanda ya zagin gafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine hukuncin kisa. A daidai wannan lokacin ne Tunde Bakare ya waccan magana, duk da yake ba yana magana bane akan dokokin da wato ita waccan kotu ta yanke, dokar da waccan kotu ta ko hukuncin da ita waccan kotu ta yanke game da waɗannan dokoki. Yana magana akan tsauraran tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da yadda yake mu'amalantar talakawa. Abin da Tinubun yake yana ganin kamar wasa ne da lamarin Allah Subhanahu wataala, kasancewar Allah danka amana a hannunsa amma kuma yana wasa da ita. Wannan fa Kirista ne yake yin magana game da musulmi, kuma wanda ya kafa gwamnati da sunan Muslim Muslim, cewa yana wasa da Allah Subhanahu wataala. Hakika abubuwan da ke faruwa a Najeriya duka a ƙarƙashin mulkin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wasu abubuwa da ga ko Kirista ba zai gamsu da su ba. Misali, tallata yarjejeniyar Samowa wacce aka yi ƙoƙarin kawo a Najeriya, duk da yake an yi dabarun da aka yi ana so a ce ya yarjejeniya kwata-kwata bata shafi sashen auren jinsi ba. Abu ne da idan ya tabbata cewa akwai sashen auren jinsin a ciki, a iya cewa yana daga cikin manya-manyan abin kunyar da wannan gwamnatin ta tafka a matsayinta na gwamnatin da ta ɗare kujerar mulki ta hanyar amfani da propagandar addini. Ko Kirista na iya Allah wadai da wannan, balle musulmi. Haka zalika wani takaitaccen bidiyo ya fito wanda a cikin sa aka ga Hakim Baba Ahmad tare da Professor Usman Yusuf suna caccakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A inda Hakim Baba Ahmad yake jawabi a cikin bidiyon, yana mai kira ga 'yan arewa da su haɗa ƙarfi da ƙarfi, kar su yadda su biwa yaudarar 'yan siyasa, duk yadda za a yi su kawo sauyi, su yi ƙoƙari su kawo sauyi a ƙasar su. Domin a cewarsa akwai abin da ya gani inda a ce 'yan Najeriya za su san da wannan abin, da sai sun yi tafka nadama game da yadda suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar su.
Yanzu ban buɗe baki na. Kwanan nan na sauka daga aikin nan, ban fara magana ba, kuma ina da hujjoji na. Amma inda zan yi magana ɗin, za ka ga cewa akwai alaƙa da yawa akan abubuwan da yake faɗi, kamar da can ma kafin ya shiga wannan aiki da ya mun takunkumi. Akwai alaƙa, akwai kamar cewa kamantakewa tsakanin abin da yake faɗi da abin da nake. Abin da nake so in ce, a gaskiya arewa yanzu ita za ta tashi ta kwaci kanta. Wallahi sai mutanen arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun ta natsu, sun kwaci kansu da kansu. Su kiyaye mayaudaran 'yan siyasa, su kiyayi abubuwan da zai raba kansu. Duk abin da ya shafi musulmi da kirista da baju da fulani da Mangu da sauransu, a ko ina ne, wallahi ta shafi arewa. Mun taɓa ganin wannan kafin shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa, lokacin muna kamfen ɗin shi, Boko Haram na sa bom a masallaci, su sa a coci, su sa a Abuja, su sa a Lagos. Boko Haram suka haɗe mana, suka sa mutanen arewa suka haɗe kansu gaba ɗaya. Ka fahimce ni? Saboda haka babu wani wanda zai zo ɗan siyasa yanzu da zai zo ya ce ina arewa, mu ce ga mu, ya ce mana ku yi layi a bayana. Kai wani wane? Ka ya gaya mana abin da za ka yi mana da hanyoyin da za ka yi kai mana ma. Mu kuma mun idan mu ya buɗe. An yi shekara 8 na Buhari, yanzu ga wannan gwamnatin tana nan, muna wayo wayo. To shi kenan mun zauna mu sai dai kawai kuka a Najeriya nan. Mu ma fa 'ya'ya ne. Muna son gwamnatin da za ta wanda ta fahimci matsalolin da muke da shi kuma a yi mana magana. Saboda haka magana cewa magana Arewa ba ƙaramin magana ba. Ni dai na sani insha Allah nan da wata 6 sai ka ga an yi wani babban juye ko wani sauyi na inda Arewa, a ƙiblar da Arewa za ta sa, ko sauran Najeriya su biyo mu ko mu tafi mu kaɗai. Mu dai mun san cewa ba mai zama shugaban ƙasa a Najeriya in ba da Arewa. Kuma mun san da irin raini da irin abin da ake mana, sai an koma ana da na sani. In dai ba mummunan zaɓe za a ce za a yi ba, a ce arewan wa shi ne kawai za a ce a yi mummunan zaɓe. Mummunan zaɓe kuma a 2027, wallahi su yi hankali, yana iya kawo ƙarshen Najeriya.
Dakta, kana yi wa 'yan Arewa albishir ne na cewa nan da wata 6 akwai wani abu da ko walau ku daga ɓangaren dattawan Arewa kuke ganin za ku yi da zai ɗaga muhibba da martaba Arewa, zai kawo canji, ko kuwa a ɓangaren siyasa kuna hasashen wancan sabuwar tafiya da ake yi, kuna ganin za ta yi tasiri na ƙila samarwa Arewa ta inuwar da in ta gaji da wancan ranar ta shiga wancan inuwar?
Eh, duka ba kamar yadda na ce maka fa, talakan Arewa da wannan ƙungiyoyin da kake magana, dattawan Arewa da masu kishin Arewa, akwai lokacin da za mu zo mu haɗu mu ce ya isa, ya isa, kuma an kusa. Zaluncin nan ya isa haka. Mu banzar da mu, banzantar da mu, a watsi da mu, a waye Arewa ya isa. Wallahi mun san ko mu suwaye, mun sani. Shi yasa ni kullum yanda wanda yake magana yakan ban sha'awa, saboda yakan faɗi abu daidai yanda yake. To wanda baya son abin da kake faɗi, in ka faɗa sai ya ce gaba kake da shi ko kuma kana mishi munakisa. Ta ni dai na sani ka ce mu ko hasashe nake yi, yanda abubuwa ke tafiya a Arewa, to lokaci ya kawo ko da ɗan Arewa zai buɗe ido shi da Ubangiji. Lokaci ya zo ta inda abin zai fito, ko mutum ɗaya ne ko ƙungiya yayi ne ko ta siyasa ne. Ni dai na san talakan Arewa idan da ya yi kurakurai na jefa ma mutane ƙuri'a, ko don ɗan Arewa ne ko don wasu 'yan ƙalilan 'yan Arewa sun je sun ce dole sai an kawo ɗan kudu an yi, to wannan ta ƙare. Mu shugabanci muke nema sahihi wanda zai mana maganin matsalolin in ma daga sama ya faɗo ya faɗo. Amma ka ga yaudarar mu da ake yi, ɗan Arewa, ɗan kudu, Musulmi, Kirista, ku yi wannan, ku yi wannan, ku yi wannan, wallahi ya ƙare. Jiki magayi. Buhari ya taɓa faɗan wannan, shi a lokacin bai san ashe za mu dawo da tuna jiki magayin nan ba.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuka saurari waɗannan jawabai kuka fahimce su. Duk matsalar da ta je ta zo a Najeriya, matsala ta fi ƙarfi akan ɗan Arewa. Amma kuma ɗan Arewar ya fi kowa sakaci da rashin sanin ciwon kansa. Domin kuwa yanda ake tafiyar da mulki a Najeriya, yadda ake ɗauke hukumomi ake mai da su kudu, dan da ake ta ƙirƙirar matsalolin da suke cutar da arewacin Najeriya, musamman ka duba batun wutar lantarki. Yanda ake fama da matsalar wutar lantarki a Najeriya, zaka samu ya fi cutar da arewacin Najeriya. Duka haraje-harajen da aka ƙaƙuba, duka tallafin man fetur da sauran tallafi irin na karatu da aka cire, tallafin ilimi, duka ya fi cutar da ɗan Arewa sama da kowa a Najeriya. Rikice-rikicen da ake fama da su a arewacin Najeriya dare da dama, a dare da rana, duka suna nuna maka cewa ɗan arewacin Najeriya shine a ruwa, shine a cikin matsala. Amma abin takaici, zaɓe na ƙara karatuwa, 'yan Arewa suna ƙara sanyi. Tsoron da ake ji, da zarar shekara ta 2027 ta zo, wasu mu za a iya ba su taliya su je su zaɓi wanda bai kamata a ce sun ƙara zaɓen shi ba, ko da akwai a ce ma bai taɓa mulkarsu sun ji ba, bai dace a ce sun zaɓe shi ba tun karan farko. To balle kuma yanzu ya zo ya mulke su shekaru 4, ana ji masa tsoron kada ya ƙara shekaru 8. Idan ya ƙara shekara 4 ya cike shekaru 8, to fa idansa sai ya rena fata. Amma abin takaici, duk da wannan, duk da waɗannan wahalhalu, ba shakka wasu mu sai dai fa an yi da gaske, domin ku akwai waɗanda taliya kaɗai ta isa ta sa su miƙa wuya su zaɓi waɗanda za su ci gaba da gana mana mugunyar azaba. Abin takaicin da ya fi haka muni shine batun malaman addinin Musulunci. Daga cikin malaman addinin Musulunci akwai waɗanda ba maslaha talaka ce damuwarsu ba. Duk irin wannan wahalhalu da ake sha, da irin wannan kuka da ake yi, da irin wannan rashin zaman lafiyar da ake ta kokawa da shi a arewacin Najeriya, to fa sai sun ƙara zaɓar APC. Ba ina cewa ainihin wato APC a mulkin ta bata wani alheri ba, bana faɗin haka. To amma ta fuskar tsaro, Za mu ga cewa APC abubuwa da yawa sun faru, misali ƙarfafar banditry a Najeriya a cikin gwamnatin APC, haka zalika ta'addancin MBH shi kansa bai tafi ba, ƙara dawowa yake shigowa da Lakurawa, duka a ƙarƙashin gwamnatin APC. A iya cewa gwamnatin APC ta zo da abubuwan ban mamaki. Talakan Najeriya yana son tsaro da aminci da zaman lafiya, yana so tattalin arzikin ƙasarsa ya haɓaka, yana so rayuwa ta dawo masa irin yadda yake, to ya kamata ya ƙwari ya canja wannan jam'iyya. Abin da yasa na faɗi haka shine matsaloli wani lokacin suna ta'allakuwa ne da ita kanta jam'iyya. Matuƙar ba a canja jam'iyya ba, ko da an canja ɗan takara, misali wannan jam'iyyar sai ta kawo wani ta ce shi ta tsaida a matsayin ɗan takararta, to kan kuka sake zaɓar sa, abin da wancan ya shi zai ɗora. Kamar da Buhari ya tashi kawo muku Tinubu, chai zai ɗora inda ya tsaya. Domin rashin canja gwamnati shine tushen matsalar ku. Inda a ce za ku canja gwamnati, duk gwamnatin da ta zo za ta yi ƙoƙari ta rushe tsare-tsaren waccan gwamnatin ta kafa nata. Akalla ko da ba ta rushe komai 100% ba, abubuwa da yawa da suke ci muku tuwo a ƙwarya, waɗanda suka jefa ku a matsaloli, za su yi ƙoƙari su kawo ƙarshen su dan ku ci gaba da san su, dan ku ci gaba da zaɓar su. Daɗewar da waɗancan suka yi akan mulki ya sa sun rena ku, gani suke ma ko ta ƙaƙa sai sun ci gaba da mulki. Su kuma waɗannan ko da sun hau kan mulkin a razana suke, saboda kamar yanzu suka fara, za su yi ƙoƙari su kafa kansu ne da tsare-tsaren da za su faranta muku rai, musamman a irin wannan yanayin da kuka zo wuya, kuka zo maƙogwaro. Da haka ba abin da ya fi wa talakan Najeriya irin ya iya bakin ƙoƙari ya kawo canji, musamman ɗan arewacin Najeriya. Shawara ce, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.